أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma kamar kullum, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Lahadi, 23 ga watan Safar 1447, wace ta yi daidai da 17 ga watan Augustus shekara ta 2025. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Al'aqidatul Wasitiyya, littafin da yake karantar da mu tsantsan aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Taimiyya rahmatullahi alaihi. Kana wannan karatu yana zuwa ma masu saurare ne daga gidauniyar Nana Fatima Umar, wacce ke lamba 13 da 14 a layin Kudaro, unguwar Kaji, ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. Satin da ya wuce ko satuttukan da suka wuce, mun kwana a darasi na shida, wato inda malam yake cewa daga cikin aƙidar Ahlus Sunna suna yin imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa da kansa, ya ce min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil. A nan ne muka kwana a cikin matani, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil. A cikin matani a nan ne muka kwana. Wato su Ahlus Sunna wal Jama'a suna yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofinsa, da abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da shi, ko kuma annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffanta shi da shi, ba tare da canzawa ba ko kuma wofintarwa, ma'ana su kore sifan, wa min ghairi takyif, ba tare da ainihin kamantawa ba, su ce ga yadda take, wala tamthil, ba kuma tare da misaltawa ba. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa da kansa sifa ta hannu: innal ladhina yubayyi'una Allah, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar wa da kansa hannu. Sannan walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, ya tabbatar wa da kansa hannun dama. Sannan in ka koma can, wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghallat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan, ya tabbatar wa da kansa hannaye. To su Ahlus Sunna wal Jama'a suna tabbatar wa da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar wa da kansa. Ya ce yana da hannu, ba tare da misalta irin hannayen ba, ba tare kuma da ainihin sifanta su ga yadda suke ba, ba kuma tare da kore sifan ba, ba kuma tare da canza ta ba. Ya dai ce yana da hannu subhanahu ta'ala, amma shi ya san yadda hannunsa yake. Don haka Ahlus Sunna sun yarda da wannan, sun yi imani da shi.
To yanzu insha Allahu za mu tashi akan darasi na 7, inda malam rahimahullah yake cewa a cikin matni: bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. An gaure? Wato Ahlus sunna sun yi imani cewa suna yin imani bi anna Allah subhana, cewa Allah subhana ta'ala laisa kamithlihi shay, ba wani abu da yayi kama da Allah subhanahu wa ta'ala, ba cikin sifofinsa ba, ba cikin ayyukansa ba, sannan ba kuma cikin ayyukansa ba. Wato babu ta inda wani abu ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, la fi af'alihi wala fi sifatihi wala fi dhati. Ba abin da ya kama da shi a cikin ayyukansa ko sifofinsa ko zatinsa. Ahlus sunna sun yadda da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. A don haka sai malam yake cewa fala yanfuna an ma wasafa bihi nafsa. Ahlus sunna ba su kore wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar wa da kansa. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa da kansa fiska. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ya tabbatar wa da kansa fiska, mun yadda da wannan, amma ba za mu ce ga yadda take ba, ba za mu misalta ta ba, ba za mu iyakance ta ba, amma mun yadda. Muna fahimta? Kullu shay'in halikun illa wajha. Sifofi, wato ayoyi da dama sun tabbatar da wannan. Don haka sai malaki cewa Ahlus sunna fala yanfuna an ma wasafa bihi nafsa. Ahlus sunna ba su kore ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar wa da kansa. Sannan kuma wala yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Ahlus sunna ba su caccanza kalmomi daga barin bigirorinsu. Ma'ana, kamar magana, Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar wa da kansa cewa yana magana. Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbu wa kallama Allah Musa taklima nadainahu min janibi at-tur al-aymani wa qarrabnahu najiya. Ya tabbatar wa da kansa magana, amma Ahlus sunna ba su cewa ga irin yadda yake magana, ga kuma yadda magana take. A'a, shine wala yuharrifuna al-kalima. Ahlus sunna ba su caccanza magana an mawadi'i, daga barin bigirar magana. Duk abinda subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Ahlus sunna sun yarda da wannan. Amma baka da daman da zaka zo ka ce ai ga yadda abun yake, ga yadda yake. A'a, sanin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce ƙarƙashin wannan, wato akwai sifofi zatiya ko kuma khabariya, sannan akwai kaman wato ainihin sifa na haya, ana kiranta sifa zatiya, sifa ta rayuwa, sifa ta iko, sifa ta ilimi. Allah subhanahu ta'ala rayayye ne. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq, zuwa ƙarshe. Amma rayuwarsa subhanahu ta'ala ba irin tawa bace, ba irin taka bace. Saboda ni rayuwata gabanin wani lokaci bana nan, sannan bayan wani lokaci kuma za a neme ni a rasa. Don haka ana kiran wannan as-sifatu dhatiyya, sifa ta zati. Shi rayuwarsa subhanahu ta'ala ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Shi sai ya tabbata a cikin hadisi wurare daban-daban: antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Kai ba wani abu gabaninsa. A cikin wata riwaya cikin hadisi: antal muqaddim wa antal muakhir, kai ne farko kuma kai ne ƙarshe.
Amma dukkaninmu nan, in ka koma wasu shekaru a baya ba mu nan, sannan ka ba da wani lokaci kuma ba za mu kasance ba. Don haka subhanahu ta'ala waɗannan sifofi nasa ana kiransu as-sifatu dhatiyya. Sannan akwai sifatul fi'liyya, sifofi na aiki, wanda yake aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, babu mai aiki irin nasa, kamar ɗaukakawa da kuma ainihin saukewa. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya wulaƙanta shi, ba wanda zai ɗaukaka shi. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ya ba wannan, ya hana wannan. Ana fahimta? Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In ya shafe ka da alkhairi, ba wanda zai iya kwacewa, in kuma ya hana, ba wanda zai baka. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Wannan ana kiran shi as-sifatul fi'liyya, sifofi na aiki. Ba wanda yake da aiki irin aikin Allah subhanahu ta'ala, babu shi. A don haka Ahlus sunna sun yadda da wannan, kuma suna tabbatarwa, kuma ba su canza magana daga inda take. Misali, in ka koma kama aqida na ash'ariyya da maturidiyya, su a wurinsu innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullah. In an ce hannu, sai ce ma'anar shi alquwwa, albatsh, kamu. Me yasa? Wai ai saboda hannu da shi ake duka, da shi ake ansa, da shi ake dagawa. Da haka wai abin da ake nufi da hannu a nan ma'anarsa shine alquwwa. In ka koma wani wuri kuma can, sai ce a abin da ake nufi da hannu an-ni'ma, ita ce ni'ima, wato kyauta. To Ahlus sunna ba su wannan, su ba su sauya maganganu daga bigiransu. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya tabbatar, to Ahlus sunna ba su kaucewa daga waɗannan abubuwa. Malai ci gaba da cewa wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayati. Ahlus sunna ba su ilhadi, karkacewa. In an ce alhada, ya karkace, daga kalma ake kiran lahdu, wato abin nan kabarin nan da mutanen Madina suke kiran shi lahd. Saboda aka haƙa babba, to sai kuma a karkace ta gabas, a sassaƙi wurin, a haƙa rami. Don haka an ce alhada bi ma'ana mala, ya karkace. Su Ahlus sunna ba su karkacewa daga cikin abin da ya shafi sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma abin da ya shafi ainihin sifofinsa. Shi yasa ya ce wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malu. Waɗanda suke karkacewa daga cikin sifofinsa subhanahu ta'ala ko kuma sunayensa, ka bassu, Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗu da su kuma zai sakanya masu. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Waɗanda suke karkacewa cikin ayoyinmu ba za su ɓoye mana ba. Don haka Ahlus sunna ba su karkacewa cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ba su karkacewa cikin sifofinsa. Misali kamar al-mu'ti, mai badawa. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake badawa. To ya kira kanshi mai badawa, me yasa za mu karkace mu ce a'a, wani abu ne daban? Ana fahimta? Misali ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Misali, in ka koma cikin hadisi, subhanahu ta'ala ya tabbatar wa da kansa kafa, ya ce wuta za a cika ta, za a cika ta, za a cika ta. Sai a tambaye ta halim talat, shin kin cika? Ta ce hal min mazid, akwai ƙari. Za a ta ƙarawa, za a ta ƙarawa. Sai subhanahu wa ta'ala ya sa kafansa ya ce bakhin bakh, ya ishe ki, ya ishe ki. Ai kaga ya tabbatar wa da kansa kafa. Amma ni ka ce min ya take, ba abin nan. Shi sa Imamu Malik cewa wasu'alu anhu bid'a. Ka tambayi abin ka ce ya yake, ka zo da wani abu daban. Amma abin da ya tabbatar wa da kansa subhanahu wa ta'ala, ni na yadda, duk da ban san yadda yake ba, na yi imani. To Ahlus sunna ba su karkacewa cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ba kuma su karkacewa cikin ayoyinsa. Shi yasa malamai suka ce ilhadin, karkacewan, nau'uka ne daban-daban. Daga cikin karkacewan Ka kirayi Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ba shi ya kira kansa da shi ba. Karka cewa ne ka ji ana kiran Allah subhanahu wa ta'ala sunaye wai ya damdama ya ilu misali, ya tamtama ya ilu, ya karamka ya ilu. Wa ya kira Allah da wannan sunaye subhanahu wa ta'ala? Ana kiran shi ilhadi saboda ka kira shi da abin da ba shi ya kira kansa da shi ba. Sannan daga cikin nau'i na karkacewa a cikin sunayensa subhanahu ta'ala, kama ƙiyarda da sunan da ya kira kanshi da shi. Misali kamar sifofi na hannu, fuska, ƙafa, misali kamu, yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimun. Wannan yinin za mu yi kamu, babban kamu. Allah ya kira kansa mai kamu subhanahu ta'ala. Ya zai kama? Ta ina zai kama? Ni ban sani ba, amma dai ya kira kanshi mai kamu. To kai ba ka da daman da zaka zo ka ce a'a, ka Musa wannan sifa. To yana daga cikin ilhadi ka Musa wannan sifa. Kaman ka koma cikin aqida irin ta mu'tazilawa, zaka samu waɗannan, saboda suna cewa su ba za su tabbatar wa da Allah subhanahu ta'ala sunaye ba ko sifofi. Dalili, wai in suka tabbatar masa da shi to sun siffanta shi da bayi. To wa ya gaya maka in an ce Allah subhanahu ta'ala sunan shi, daga cikin sunan shi alim, akwai halim. Halim mai haƙuri, alim masani. Wani zumi ka ce fa basharnahu bi gulamin halim ko alim, muka yi masa bushara da ɗa yaro masani ko mai haƙuri. Shin haƙurin bawa irin haƙurin Allah ne subhanahu ta'ala? Ba daidai ba ne. Sannan ar-ra'ufu ar-rahim, mai jin kai mai tausayi, sunaye ne na Allah subhanahu ta'ala, amma kuma ya kira fiyayyen halitta da waɗannan sunaye. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma kaga ai tausayin bawa da jin kan bawa ba zai yi kama da na Allah subhanahu ta'ala ba. Muna fahimta? Don haka daga cikin nau'i na ilhadi, wato shine mutum ya musa sunayen ko a'a ya kira Allah subhanahu wa ta'ala ba da abin da ya kira kansa da shi ba. Malamai sun kawo nau'uka na ilhadi daban-daban daban da dama. Daga cikin ilhadi a cikin ayoyin Allah, ma'ana karkacewa, wato ita ce alama wacce take tantance wani abu daga abin da ba shi ba. Ma'ana ayoyi sun zo sun ce kaza, hadisai sun zo sun tabbata. Misali kamar zuwa Allah subhanahu wa ta'ala na cewa zai zo ran alqiyama, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, zai zo da shi da mala'iku sahu sahu. Sai suna cewa a'a, ai wannan zuwan ba wai waja'a amru rabbika ne, wai al'amarin mahaliccinka ne zai zo da shi da mala'iku. To abin tambaya a nan, idan ka ce ba Allah ba ne zai zo subhanahu wa ta'ala, al'amarinsa ne zai zo, to shin tsoron wa Allah subhanahu wa ta'ala yake ji da ba zai iya faɗin abin da yake so ya faɗa ba? Kuna ko fahimta? Ya ce zai zo da shi da mala'iku sahu-sahu. To sai kai kace a'a, ai al'amarin Allah ne zai zo sunta, ba shi ba ne zai zo. Ko kuma a'a, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim da sauran wurare, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Kowane dare Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa ila sama'id dunya, zuwa wannan sama ɗin. Ya yake sauka? Shi ya sani subhanahu ta'ala. Yaushe yake sauka? An ce da mu thuluthul lailil akhir, dare ƙarshen dare. To sai wani ce maka a'a, ai ba shi ba ne yake saukowa, wai yanzilu rabbuna, ko dai wai yanzilu amru rabbina, ko kuma wani abu daban dai na tawili. To Ahlus sunna ba su kore ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar wa da kansa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malai yake cewa a nan wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayati, Ahlus sunna ba su karkacewa a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ba su karkacewa a cikin sunayen abin nan ayoyinsa. Ayoyin Allah kuma subhanahu wa ta'ala sun kasu gida guda biyu. Akwai ayatun kauniyya, wato ayoyi na duniya na halitta. Akwai ayatun shar'iyya, ayoyi na shari'a, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi kaza, ya kuma hana a bar kaza. Don haka ayoyin gida guda biyu ne. Akwai ayatun kauniya na halitta, kamar yadda ya ce: wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga da rana da wata da dare da yini duka halittu ne na duniya na Allah subhanahu wa ta'ala, ayatun ne kauniya. Don haka dukka su ɗin ma, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh, yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha, wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Da rana da wata ababuwan horewa ne da umarninsa subhanahu wa ta'ala. Su ma ɗin gaba ɗaya suna bin umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Kowanne yana cikin tsari yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura sa. Don haka Ahlus sunna ba su shishigi, ba su kaucewa daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma daga ainihin sunayensa, ba su yi. In ka koma wasu wurare, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, har zuwa ƙarshen aya. Dukka waɗannan ana kiransu ayatun kauniyya, ayoyi ne na halitta na duniya. Mun karanto da wani lokaci, Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. Aya ce kauniya, saboda kai sifanka kana da rauni, sannan an halicce ka cikin sauri. Khuliqal insanu min ajal, sa'urikum ayati fala tasta'jilun, wa kana al insanu ajula. Daga cikin sifanka kana da rauni, kana da sauri, kana da yawan korafi da kokawa. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Sifa ce wannan, wato ainihin aya ce kauniya. Daga cikin rauninka, Imam Sufyanu Thauri yake cewa radiyallahu an, wa khuliqal insanu da'ifa, ya ce amaman nisa, mutum na da rauni a gaban mata. Aya ce kauniya. Yadda zaka gane rauninka, misali Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Cikin komai Allah subhanahu wa ta'ala yayi namiji, yayi mace, yayi mace, yayi namiji. To yadda zaka gane aya kauniya, wa fi anfusikum afala tubsirun, aya ta halitta din a cikin jikinka, yadda zaka gane me yasa baka sha'awan jinsinka, saboda aya ce kauniya. Amma wani jinsin daban wanda ba kai ba, ana fahimta? Allah subhanahu ta'ala sai ya ma jinsin madafi na iko da kuma ainihin makamai waɗanda yake ba kasafai kake iya tsallake su ba. Amma irin waɗannan makaman da ke jinsin da ba naka ba, kuma inda zaka gansu a cikin jinsi irin naka, ba zai baka sha'awa ba. Ban san ko kuna fahimta ba. Makamai ne guda biyu misali, ko mu ce guda uku, duplex, akwai sama akwai ƙasa. To inda za ka gansu a jinsi irin naka, kyamansu ma za ka yi, ba za su baka sha'awa ba. To amma kuma da yake aya ce kauniya ta halitta, in ka gansu a wani wanda ba kai ba, sai kuma ka ga shikenan imani sai ya rawa, hankali sai ya gushe, misali hanta ta karkadu. Aya ce kauniya, saboda a nuna maka ɗin nan kai ɗin nan kana da rauni. Sannan har wa yau malamai suka mana bayani, akwai kuma al'ayatu ash-shar'iyya, ayoyi na shari'a waɗanda za su zo su ce a yi kaza, a bar kaza, kaman ƙissoshi irin na Ashabul Kahf wanda muka karanta a cikin tafsiri.
Suratul Kahf ta ƙunshi abin nan tarihi na mutane ko jinsi, tarihi guda huɗu. Akwai na Ashabul Kahf wanda yake mun fara karanto shi, shine na farko. Sannan zaka zo ka cimma ashabul abin nan janna, waɗanda masu gona su kuma. Zaka zo ka cimma kuma kissa na Musa da Khadir alaihi masallatu wasalam. Sannan ƙarshe ka cimma kissa na wancan bawan Allah da Allah wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. To duka waɗannan ayatun ne shar'iyya. In ka duba kissan Musa da Khadir alaihi wasalam, ni na san abin da kai baka san shi ba, kai kuma ka san abin da ni ma bai halatta in san shi ba. Akwai abin da kai a wurinka ba daidai ba ne, ni kuma a wurina daidai ne. Duka waɗannan ayatun ne shar'iyya waɗanda suke umarni da a yi kaza ko kuma su ce a bar kaza. To Ahlus sunna gaba ɗaya, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar, Ahlus sunna sun yarda, suna tabbatar da waɗannan abubuwa. Shi yasa sai ma ci gaba da cewa wala yukayyifun. An ga wurin ko? Ahlus sunna ba su sifanta sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da kalman kaif. Zaka ce kaifa ja'a Zaidun, yaya Zaidu ya zo? Zaka ce mashiyan, ya zo ne a kafa, koko rijilan, ya zo a kafa, koko rakiban, ya zo a haye. Su Ahlus sunna la yukayyifun, ba su sifanta sifar Allah subhanahu wa ta'ala da cewa ga yadda take. Ba mun karanto ayoyi ba cewa Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar da kansa fuska da hannu da kamu ba? To Ahlus sunna la yukayyifun, ba su cewa ga yadda hannun yake ko ga yadda fuskar take ko kuma ga yadda kaza. Sai suna sanya shubuha, sai ce a an ce kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai kare sai fuskarsa. Wai a to in ka ce fuska, ya za a yi hankali ya kama a ce wai fuska kadai? To haka ya faɗo subhanahu ta'ala. Ni kuma wane ne da zan ce a'a, ba fuska yake nufi ba? Ana fahimta? Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Sai ce a ya za a yi wai hankali ya kama wai ka ce fuska kaɗai za ta saura? To shi haka ya faɗa. Qul a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko shi ya fi sanin abin da zai faɗa subhanahu ta'ala? Ana fahimta malamai? A don haka la yukayyifun, su Ahlus sunna ba su cewa ga yadda sifan take, ga yadda kaza take. Sai ma ci gaba da cewa wala yumathilun, Ahlus sunna ba su musalta sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda ya faɗa haka suka ɗauka kuma haka suka aminta. Shi sa Imamu Ahmad ke cewa rahmatullahi alai, baya halatta ga mutane wato su siffanta Allah subhanahu wa ta'ala ba da abin da shi ya siffanta kansa da shi ba. Abin da ya faɗa sai ka tsaya nan. Don haka wala yukayyifun wala yumathiluna sifatihi bi sifati khalqi. Ahlus sunna ba su siffanta sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da sifan bayi. Ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa da kansa gani da ji. Innahu huwa sami'ul basir, yana ji yana gani. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kowa ya aikata abin da ya ga dama, subhanahu ta'ala yana kallon abin da kuke aikatawa. Shin ganin ka kai ko nawa irin ganin sa ne subhanahu ta'ala? Ba daidai suke ba. Shi sa Ahlus sunna ba su misalta sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da sifofin bayi. Da jina da ganina suna da naƙasu, suna da kasawa. Idan shekaru suka ja da mutum daga cikinmu, jinsa zai yi rauni, ganin ma zai yi rauni. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq afala yaqilun. Duk wanda shekaru suka ja, ganin zai yi rauni, sannan jin ma zai yi rauni. Zaka kai matsayin da sai ka nemi taimakon Allah ta hanyar gilashi. In ma ka ga shi ma ya dishi dishi, sai ka koma a sake gyara maka shi domin idon ya gani da kyau. Haka kunne, akwai wanda zaka ga yana da lalura da ji, sai an sa masa na'ura sannan take iya ɗauko magana daga nesa ya ji abin da ake faɗa. To kaga ji na da naka da gani na da naka duka suna da rauni, suna da tawaya.
Ana fahimta? In ma tafiya ta yi tafiya, sai a waye gari a ce a wani abu ne ya lulluɓe maka ido, sunan shi yana. Da haka in kana so ka zama kamar da, sai ka koma an reɗe shi. Ba kuma yadda za ka, in kana son ka ganin, sai ka koma ka je an kwakulo idan an reɗe. A shi kenan kaga da ganinka da jinka da nawa da nashi da nata bai yi kama da na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Ahlus sunna ba su misalta sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da sifofi irin na bayi. Mala yake cewa li'annahu subhanahu la samiyya lah. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da ainihin wato abin da bature ya ce mana namesake. An san sa ko? Wato shine mai kenan za mu kira sa? Takwara, tsara. Subhanahu ta'ala bai da shi, bai da takwara. Ka taba jin wani mai suna Allah? Hal ta'lamu lahu samiyya? Don haka la samiyya la, ba wani mutum wanda yake za a ce wai takwaransa ne subhanahu ta'ala. Ni ko kaga ina da takwara, duk irin aikin da nake ga ina yi akwai mai yi ko ma wanda ya ɗaran mani. Kai ma duk irin aikin da kake gani ka san shi, kana yi, ka iya, akwai wanda ya ɗaran maka, kana da takwara a cikinsa. Shi subhanahu ta'ala bai da takwara, ba a suna ba, ba cikin ayyuka ba, ba cikin zati ba, ba cikin sifa ba. Ana fahimta? Ni ko kai inda zaka gurgusa wata ƙasa misali, sai ka ga wani mai kama da kai, sai ka ce kai, ai na ga wani in bacin fari ne kamar nin ya ɓaci. Ba za ka gani ba ta ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai malaki cewa la samiyya la subhanahu wa ta'ala, wato ba shi da ainihin wato abin nan wanda za a ce ai ma abin nan takwaransa ne, babu. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Malamai suka ce al-istifham a nan, kaga hal ai tambaya ce, hal ataka hadithul ghashiya, amma ba wai yana amfanar da istifham ba ne, yufidu nafi, korewa yake amfanarwa. Kamar yadda wani yake cewa, domin kun san in ka koma cikin balaga akwai abin da ake ce ma insha talabi da kuma ghair at-talabi. Insha wato shine abin da yake kamar abubuwa kamar kusan guda takwas. Murwadu wanha wasal wa'rid li haddihim tamanna warju kadhaka an-nafyu qad kamula. Abin da za a ce istifham, to shi istifham din yakan fita daga asalin haƙiƙaninsa ya koma wani abu daban. Misali kaman al'amr, umarni, in ka ce ijlis, ka zauna, i'mal, ka aikata. To amma umarni na iya fita an ma'anahu haqiqi ila ma'anan akhar majazin, wani ma'ana majazi. Misali Allah subhanahu wa ta'ala cewa innal ladina yulhiduna fi asma'ihi la fi ayatina la yakfawna alaina. Can yake cewa i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kowa ya aikata abin da ya ga dama, Allah subhanahu ta'ala yana kallon abin da kowa ke aikata. Shin an ba mu damar ne mai aikata abin da muka dama? To kaga a nan za a ce wato a nan insha'u talabi al-muradu bihi al-amr, umarni ne, ghaira annahu kharaja min ma'anahu al-haqiqi ila ma'nan akhar majazin wa huwa at-tahaddi, ya ko kuma at-tahdid, ya fita daga asalin ma'anansa na umarni. Yanzu ba umarni ake ba, gargaɗi da kashedi ake mana. Ana fahimta? Kamar yaro ne, kana da yaro ka sa shi aiki yaƙi, sai ka ce na aike ka tun da ka ka je, to ba ni je da kana ka bani, ba na so bani. A ya bakan ne ko a'a barazana ce? To shine tahdid. To haka a nan, hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani mai suna irin nasa wanda za a ce takwara? To istifamin a nan zahirinsa istifham ne, amma ba haka yake amfanarwa ba. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa halid dahru illa min ruwati qasaidi idza qultu shi'ran asbaha ad-dahru munshida. Halid dahru ay mad-dahru, istifham a nan ma'anahu nafi. To haka a nan istifham din, malamai suka ce duk sanda istifhami ya zo fi ma'anan nafi, Kullama kana al-istifhamu fi siyaqin nafi fa innahu yufidu tahdid ko yufidu tahaddi, yana amfanar da gargaɗi. Ma'ana hal ta'lamu lahu samiyya, bi ma'ana la ta'lamu lahu samiyya, ma'anan shi kenan. To amma a amfani da hal ya fi ƙarfi akan amfani da la. Ana fahimta? Saboda inda ya ce la ta'lamu lahu samiyya, baka san wani wato takwara gare shi ba, korewa ne. Amma a nan istifham ɗin sai ya zo da ƙarfi fiye da la. Ai in ma ka yi bincike, shin kana da tsammanin yana da takwara? Ma'ana babu. Don haka shi sa mala ce la samiyya la, ba shi da ainihin takwara, wala kuf ala, ba shi da kini wanda za a ce tamka. Kai ko yanzu kana da kininka, kana da tamka, kamar da Allah ya ce subhanahu wa ta'ala uruban atraba, sa'annin juna ne, kansu ɗaya, matan aljanna shekarunsu ɗaya. To kai ma akwai wanda rana ɗaya ka haife ku, a lokacin da aka haife ka lokacin aka haife shi, akwai shi a duniya. Ana fahimta? Don haka kai wato ɗayan mutum uku ne, ka girmi wani, ka yi sa'a da wani, wani kuma ya girme ka. Don haka kai ƙani ne wurin wani, kuma yaya ne wurin wani, kuma sa'a ne wurin wani. To subhanahu ta'ala babu ɗayan uku wanda yake tare da shi. Shi yasa ya ce a lokacin da ainihin kafirai suka zo, Ƙuraishawa suka ce in sib lana rabbak, mu mun san kowa na da dangantaka, wani an san iyayen shi, fulan bin fulan bin illan bin hayan bin bayan, wani ma an san iyayensa, to kai ka danganta mana waye su waye danginsa subhanahu ta'ala. Sai aya ta sauka, shi yasa ake kiranta suratul ikhlas, surar tsarkakewa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tamka ko kini babu shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta? Mala ya ci gaba da cewa wala niddala subhanahu wa ta'ala, kuma ba shi da kishiya. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Annid kishiya, wanda za a ce ai wane kishiyar sa ne. Yanzu kai yadda na faɗa, a duk irin abin da kake kana da kishiya. Ana fahimta? Amma subhanahu wa ta'ala ba wanda za a ce wai yana gasa da shi ko kishiyarsa a wurin kaza, a'a babu. Don haka sifofin nan guda uku, la samiyya, ba shi da ainihin takwara, wala kuf'a, ba shi da kini ko tamka, wala nidda, ba shi kuma da kishiya. Mu ko dukkaninmu gaba ɗaya muna da irin waɗannan abubuwa. Sai ma ci gaba da cewa wala yuqasu bi khalqihi azza wa jal. Subhanahu wa ta'ala ba a yin ƙiyasinsa da bayinsa. Ba ku fahimta ba. Yanzu kai misali, idan ƙila ka tafi neman wani, kana bincike kana bincike, sai kawai sai ka ga wani yaro mai kama da wanda ka tafi nema, suka ce kai zo, kai dan wane ne? Haba, in ka ga wanda kake nema ka ce kai, ai na ga wani yaro da ganin shi kaman kayi kakinsa. Kaga an yi kiyasin ɗa da uba. To shi subhanahu ta'ala ba wanda za a iya cewa wai za a yi kiyasinsa da Allah subhanahu ta'ala, babu shi. Ana fahimta? To ai shi malaman tauhidi ke sama qiyasun ma'al fariq, wato qiyasi ne kamantawa ne tare da ainihin rabuwa, da parallel a rabe suke. Saboda kaga dai kai kana da farko, za ka yi ƙarshe, kana da rauni, kuma kai ƙazanta ne tattare da kai. Shi ko subhanahu ta'ala dukkan waɗannan sifofin naka bai da su. Sannan kai kana da mata, kana da 'ya'ya. Shi ko ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda. Kuma daga mazahir abubuwan da suke nuna kai kana da rauni, ka auri mata ne don ka samu mataimakiya, sannan kana son 'ya'ya domin ka san cewa shekarunka za su ƙare.
In ka ta san mai shekarun kasawa, su kuma sai su yi taking over from where you stopped. To shi subhanahu ta'ala duk waɗannan abubuwa ba shi da buƙata. Shi yasa ma da ke cewa wala yuqasu bi khalqi, ba a kiyasinsa subhanahu wa ta'ala da ainihin bayinsa. Fa innahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairihi. Subhanahu wa ta'ala shi ya fi kowa sanin kansa kuma ya fi kowa sanin waninsa. Ana ku fahimta? Yanzu kaga mu ya mu nan, kai ba wanda ya kai ka sanin kanka, ni nan ba wanda ya kai ni sanin kaina. To shi ko subhanahu wa ta'ala babu wanda ya kai shi sanin kansa kuma babu wanda ya kai sa sanin bayinsa. Shi sa in ka koma wurare da dama za ka je na cewa falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Can kuma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Subhanahu wa ta'ala ya fi ka kusanci da jijiyar nan taka ta wuya, kaga a jikinka take, amma ya fi ka kusanci da ita. Yadda zaka gane haka din cewa ya fi ka sanin kansa kuma ya fi ka sanin kanka, yaushe za ka mutu? Na inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Shi yasa masu magana suke cewa wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa ma yadri al-ghaniyyu mata yamutu wa ma tadri idha yammamta ardan bi ayyi al-ardi yudrikuka al-mabitu. Amma kai ka san fa zaka mutu mala. To amma kuma yaushe zaka mutu? Ba ku bani ansa ba jama'a. Ba wanda ya sani. To ashe ko wanda ya san sanda zaka mutu ya fi ka sanin kanka. Kai baka san kanka ba. Na buga wani misali kwanaki zan nanata, na ce kamar kai ne misali, wata rana ka zo ka fito daga sabgarka sai kumurci katotan maciji ya shiga ɗakinka. Kana zuwa za ka shiga ɗakin ai ba tare da ka sani ba ba za ka shiga ko ba za ka shiga ba? Me yasa? Saboda baka san da shi ba. To amma rana ta biyu da kada ka ce baba eh ɗazu bayan ka fita wani maciji za ka ji shi har nishi yake. Ai baba ko jiya da ka kwanta a ɗakin tare ko kwana. To yanzu za ka shiga? Me yasa? Ka san shi amma can baka sani ba. To tun da ko ka san zaka mutu kuma amma baka san sanda zaka mutu ba, kuma shi ya san sanda zaka mutu, ya fi ka sanin kanka. Ana fahimta? Shi sa malai yake cewa wato ainihin fa innahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairi, ya fi kowa sanin kansa kuma ya fi kowa sanin waninsa. Shi sa malam duk mutumin da Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi da musulunci, to ya ta irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi: Allahumma ya waliyyal Islami wa ahli thabbitna ala al-islami hatta nalqak. Saboda babu abin da zaka samu na kyauta sama da musulunci. Ana fahimta? Malam ya ci gaba da bayani yana cewa a wa asdaqu qila, subhanahu wa ta'ala shine yafi kowa gaskiyar magana. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Wane ne yafi kowa, wato yafi Allah subhanahu wa ta'ala gaskiyar magana? Babu. Ni magana ta ina iya faɗin ta ta zama ba daidai ba. Ni magana ta ina iya kawo ta ba a fuskar da ya kamata in kawo ta ba. Amma subhanahu ta'ala duk abin da ya faɗa maganar haka take, babu kuma wanda ya kai shi gaskiyar magana. Sannan malai ce wa ahsanu hadithan min khalqi, subhanahu wa ta'ala ya fi bayinsa iya magana. Ana fahimta?
Ya fi bayinsa iya magana subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya ce to sifofin nan guda huɗu da malam ya kawo su, alamu bi nafsihi, shi ya fi kowa sanin kansa, sifa ta farko kenan. Shi ya fi kowa sanin waninsa subhanahu ta'ala, shi ya fi kowa gaskiyar magana, sannan kuma shi ya fi kowa iya tsara maganar. Ai shi sa kaga mun karanto da ku a wasu wurare daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo, kamar yadda Bukhari ya rawaito rahimahullah da kuma wasu wurare, yana karanta suratul Najm, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, har sai da ya kai ƙarshen aya, ƙarshen sura, fasjudu lillahi wa'budu. Imam al-Bukhari cikin abin da ya rawaito rahimahullah ya ce musulman da ke wurin da mushrikan Qurayshawa gaba ɗaya kowa sai ya faɗi ya sujjada, fasjudu lillahi wa abudu. Sai aka tambaye su, a'a, kun musulunta ne? Suka ce a'a, ai saboda zaƙin maganar da daɗinta ba za mu iya compensating maganan ba, mu ba ta ainihin kyauta ko tukuici, sai dai mu ma mai sujjadan kawai. Amma suka ce suna nan kan kafircin su, daɗin maganar yasa sai dai sai sun yi sujjada. Ana fahimta? Ga kissan Walid ibn al-Mughira, mahaifin Khalid Saifullah al-Maslul radiyallahu an, wanda ya faɗi magana lokacin da ya ji Qur'ani ana rera shi, wallahi inni sami'tu min Muhammadin kalama ma huwa min kalami al-ins wala min kalami al-jin, wa inna lahu la halawa wa inna lahu la talawa wa inna alahu la muthmir wa inna asfalahu la mughdiq wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi. Ce wannan magana wallahi za ta yi ɗaukaka, ba za a iya cin mata ba. Aka ce ka musulunta? Ya ce a maganar kawai daɗinta ya kai daɗi. Kuma na ba ku kissan Asma'i, ɗaya daga cikin malaman lugha, wanda tafiya ta haɗa shi da wani Bayahudi. Saboda wai ka gane cewa subhanahu ta'ala ya fi bayinsa iya zance da tsara shi. Duk wanda ke karatun Ƙur'ani zai ga haka. In ka je wani wurin, ka je wani wurin, kai, sai ka ga kai, wato maganan nan ba dai mutum ba, akwai mai ita. Da haka Asma'i yana ta karatun Alƙur'ani, suratu Al-Ma'ida, والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Ayar haka ta ƙarasa, sai ce wallahu ghafurur rahim. Imam al-Asma'i rahimahullah, ba Yahudan na zaune, sai ce me ya wannan kake karantawa ne? Ce Qur'ani ne. Ce littafin musulmai? Ce eh. Ya kace da aya? Ya sake karantawa, والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Imam al-Asma'i rahimahullah sai ce wallahu ghafurur rahim. Sai ce to amma lam yunasib awwalul kalami akhirah, farkon maganan ya ce ba ta yi tansiq, ba ta yi daidai da ƙarshe ba. Imam al-Asma'i sai ya dawo wa'ayinsa, a sai ya gane, sai ce na'am, wallahu azizun hakim. Sai ce to amma kai ba musulmi bai aka yi ka gane? Sai ce eh, ai wannan mautin mawqif ne, matsayi ne na izza, ba wanda zai ce a yanke sai wanda ya isa, ba mawqifi ba ne na tausayi. To kuma ka ce an ce a yanke, kuma ka ce jin kai da rahama. Ana fahimta? To irin waɗannan cikin Ƙur'ani da yawa da yawa, idan ka bi su za ka ga tansiki. In ka shiga suratu Yusuf alaihi salatu wasalam, za ka ga allafu wan nashr, ji malaman balaga, za a dunkula magana sai kuma a baze ta tun daga farkon kissa. Ina ga shine annabi farko tilo wanda aka ɗauko tun ƙuruciya har aka dire ana labarinsa, daga mawkifi kaza ya koma kaza, daga kaza ya koma kaza, daga kaza aka yi kaza, har sai da ya kai wa rafa abawaihi ala arsh wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Sai da aka yi wurin. To in kana ta karatun Qur'ani ɗaya bayan ɗaya, zaka gane shi Allah subhanahu ta'ala ya fi bayinsa iya zance da iya magana. Sannan kuma daga cikin iya zancen akwai inda zaka je kaga cikin Qur'ani haka yake, Da haka in ka shiga gaba kana karatu, su mahaddatan sun san wurin akwai sarƙaƙiya, sai su kasa kunne, su kasa kansu jiya za ka yi, saboda kana makyarkata za ka yi wani wurin. Ana fahimta? Wani wurin kuma ka ga a'a, harafi ne ya bambanta wannan wurin da wancan. Ana fahimta? A menene? Uslub yadaka fi jaybik, adkhil yadaka fi jaybik, zaka gani haka waɗannan wuraren. To sai ka gane cewa bayi ba su kai Allah subhanahu wa ta'ala iya tsara zance ba. To kuma irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kana duban tahlilat kamar irin wanda Ibn Qayyim ke rahimahullah game da abin da ya shafi addu'a, "Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa min al-bukhl wal jubn." Yace al-ajz wal kasal, da kasawa da kasala, tau'amani, yan biyu ne. Saboda ai mutumin da ya kasa ai ya gajiya. Kamar yadda wani mai iya magana yake cewa, "Falam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamam. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa min al-bukhl wal jubn." Yace da kuma tsoro da rowa duk kusan abu ne guda ɗaya, saboda wannan hissan ne, wannan ma'anan. Tsoron physically, abinda kake tsoronsa ga sanan shi. Ita kuma rowa wani abu ne internal, domin kana tsoron kada abin ya kare, ba za ka iya bada ba. Kaga sai ya haɗa suri guda. To dukka irin waɗannan uslubi na Ƙur'ani, iya maganar, za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi irin wannan abu. Muna fahimta? Don haka sai Malik cewa, "Wa ahsanu hadithan min khalqi." Subhanahu wa ta'ala ya fi bayinsa wato kyakkyawan zance. Sai malamai suke cewa duk abin da ya tattara sifofin nan guda huɗu, ya tattara sani, shine a'lamu bi nafsihi, ya tattara gaskiya, ana fahimta, ya tattara iya bayani, to wannan magana ita tafi cancanta da dacewa a ɗauke ta kuma a karɓa a ansa. Akwai wata professor a Scotland, na taɓa baku labarinta, Nibia Abut, take cewa idan da mutum zai samu wannan littafin a daji, Alƙur'ani kenan, a daji, babu abin da zai iya cewa sai dai ya ce wannan ba maganar Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam, akwai mai maganar. Shi ne waye kenan? Allah subhanahu ta'ala. Ba musulma bace ta faɗi wannan. Sannan akwai wani bincike da aka taɓa yi wani lokaci wasu shekaru baya a can ƙasar Japan, suka ce yanzu babu wani littafi da ya saura ya rage mai gaskiya irin Alƙur'ani, babu shi. Saboda wancan in ka koma akwai Old Testament, akwai New Testament. In wani ya nishaɗi sai ce ya ma gano a cikin wasu wurare da kaza da kaza akwai abin ga sauye-sauye. Amma ka taɓa jin wani mutum duk giginsa ya ce maka wai Ƙur'ani ya gano kaza? Babu shi. A Nigeria, Saudiya, Misra, Libya, Syria, Lubnan, duk inda ka tafi Ƙur'anin da ke Nigeria shi ke can. Ba wani wanda ya sai ce maka wai ya gano wani abu. Ta wani abin ga lokacin corona din na wani Kirista an fusata shi ce wai "Useless pastor, useless church, useless Bible." Shi ya gaji da wannan kwamacala. Ana fahimta? To irin waɗannan abubuwa, wato in suka tattara, ko da mutum ne ba ma ƙur'ani ba, mutumin da yake kaga ya sani, yana da gaskiya, ana fahimta, sannan kuma ya iya zance, to za ka samu kafi natsuwa da shi. Ko shawara cin abu ya taso, za ka ce kai, bari in je wurin wani, saboda shi ko ba komai zai kwantar maka da hankali, ya iya magana. Ana fahimta? Amma kaga mutumin da yake bai da sani, sannan bai da gaskiya, sannan bai iya magana ba, to kaga wannan ba ma ka neman shi. Shi sa abin da za mu rufe da shi, mala ya ce lokaci yayi, duk yadda abu yake, sifofin nan malamai suka ce ana son musulmai ya riƙe su. Ka yi ƙoƙarin sanin gaskiya, ka yi ƙoƙarin zama mai gaskiya, sannan ka yi ƙoƙarin zama mai fayyace magana yadda take. Saboda Idan ka shekara 1000 kana gaskiya, to rashin gaskiya ɗaya ce za ka yi, duk za ta warware shekaru dubun nan, ba za a sake amincewa da kai ba. Ana fahimta? Za mu dasa aya na insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.